To, akwai kuma wata ƙungiya, don waɗannan su ne manyan ƙungiyoyi biyu a duniya. Wannan ƙungiya ta biyu ita ce 'yan tabligh. Mu a nan ba mu cika sanin su ba, ƙasashen Yarbawa sun fi yawa, amma sukan shigo mana, za ga wasu Larabawa sun zo masallaci sai su zauna, ko 'yan Pakistani sai su zauna, su yi kwana ɗaya, biyu, uku, ko su yi sati ɗaya sai su daɗa gaba. Suna zama masallatai masallatai, sai ka gansu kamar su ba su da fitina. In sun zo kawai su yi wa'azi ne, su gaya wa mutane ku riƙa sadar da zumunta, ku riƙa asuwaki, irin waɗannan abubuwan ne, irin da yadda ka san dai wannan Mufti Menk yana wa'azi, irin wannan wa'azin suke, irin wannan wa'azin suke. Mufti Menk ma ai duk irin wannan tunanin ne nasu, saboda ko uban shi ya shaida irin wannan mutane suna can Pakistani, asalin tushensu da kabarin malaminsu da komai nasu. Su ba za su yi magana kan tauhidi ba, ba zai yiwu ba. Maganansu kullum kan ɗabi'u ne, sai ga ba su da fitina. Ai irin wannan musuluncin ake so yau. In suka zo za su yi magana kan abin a lokaci guda, sai su kuma su tara muku bakin jini, ku ne yan wa'azin kaza haram, kaza shirka, kaza kafirci, kaza munafinci, kaza zindiƙanci, kaza ilhadi, to ku ne fitinannu. Amma su ba sa irin wannan wa'azin. Me yasa ba za ku yi wa'azi irin na wani ba, da su za a kafa muku hujja? To irin wannan fitinan su ne yan tabligh. Sai malam ya kawo, dan su biyun nan su ne manyan ƙungiyoyi a duniya. Duniya bata ga manyan ƙungiyoyi kamar waɗannan biyun ba musamman. Daga baya ne aka samu irin su Ansaru Sunna, su ma suna tasowa irin wannan, su kuma nasu fikirar. To ya ce ga abin da malam ya rubuta, Muhammad bin Abdul Wahhab ɗalibin shi ne, ɗalibin shi ne, kusan a shekaru za su yi ɗaya, amma shi bai rasu ba sai kamar shekaru 2 nake ji ko 3 haka baya.
أولا
Eh, Allah ya rahmishe shi. Amma Sheikh Muqbil ya rasu tun shekaru 18 baya. Na'am.
يعملون بالأحاديث الضعيفة بل والموضوعة وما لا أصل لها.
To kun ji mu a can farko an gaya mana mu ba ma bin littafan fiqh ko na tafsiri sai ingantattu hadisai. To ga kishiyoyinmu su gaba ɗaya hadisai da ifai na ƙarya komai za a ce maka Annabi sallallahu alaihi ya ce kaza akan zuhudu, za a kawo maka hadisan ƙarerai a sa ka kuka duk da hadisan ƙarya. Su suna wannan namun ɗan ɗau lokaci, kada yau ne ranar mu ta ƙarshe, za mu ɗan koma asalin mu ta ta'aliki ne kawai, kada mu riƙa sharhi muna tsawaitawa. Su dai suna aiki da hadisan ƙarya, mu kuma Ahlus sunna salafa ba ma aiki da hadisan ƙarya. In ma kai faɗa aka gyara maka za ka gyara. Hadisai da ifi ma ba ma aiki da su, in ma aka faɗa ma za a gyara. In za ka yi aiki da hadisi da da'ifi, mun ji a karatunmu na musala yana da sharuɗan shiga wanda suka ce za shi ma sai yana da wani hadisi sahihi fa. To tunda sai da hadisi sahihi dan haka ba da shi aka yi aikin ba. Na'am.
توجد فيهم بدع كثيرة، بل إن دعوتهم مبنية على البدع، إذ عمود دعوتهم الفقري
Umudu da'awatihim al-faqri, na'am.
الفقري هو الخروج بهذا التحديد.
Yawa ina zuwa kafin ka shiga tahdidin. Su wato akwai bid'o'i kuma, karka ce don amfani da hadisai da ifi kawai na yan tabligh, a'a, akwai bid'o'i da yawa, domin asalin tushen da'awarsu, wato ƙashin bayan da'awar akan abin da suka ginu shine za ka fita wa'azi a wannan tsarin. Ci gaba.
من كل شهر 3 أيام.
Kowane wata sai ka fita sau uku, sai ka fita fa sau uku, dole ne fa wannan, sai ka je wa'azi sau uku. Na'am.
وفي سنة 40 يوما.
A shekara sai ka zaɓi kuma, a shekara sai ka zaɓi na tafiya kwana 40. Wannan fito wannan kwana na shekara-shekara ne, akwai kuma fitowan wata-wata. Na'am.
وفي العمر 4 أشهر.
A rayuwa sai ka zaɓi kuma ka je ka yi wata 3, shine sukan yi ƙasan nan ko ƙasashe. Wata huɗu, wata huɗu. Sai ka je ka yi yawo, wannan wa'azi ne na shekara. Eh, na shekara. Duk wanda yake harkar tabligh to dole ya samu kuma na shekara da zai je. Ina za ka je wa'azin shekara? Za ni kudu. Sai ka je can kudu, ka je can, kai ta sauka masallatai masallatai. Na'am.
وفي كل أسبوع جولتان.
Kuma dole kowane mako in kana harkan sai ka fita sau biyu. Kowane mako sai ka je sau biyu.
جولة في المسجد الذي تصلي فيه والثانية متنقلة.
Na farko inda kake sallah yin anan ne, to anan zaka zo kai mana wa'azin wannan rana. Sannan kuma akwai kuma wanda zaka je wani wuri.
To wannan a aikace suke, ba wai fa ana nufin sai in ka tara su haka ka gama ba, in kai na shekara ka gama, sai ka yi na kowanne. Shi yasa ba hutu ba zama. Amma fitan in ka je ba saƙon tauhidi zaka kai ba, akwai dokoki. Duk abin da zai kawo kace na ce ba za ka faɗe shi ba. Duk abin da wani musulmi zai ce mu a namu ba haka muke ba, ba za ka faɗe shi ba. Sai dai ka faɗa abin da duk kowa ya haɗu a kai, wanda shi ma Kirista in ya zo yi wannan wa'azin za a yadda a kyautata, ka zama mai haƙuri, ka zama mai dauriya, ga yanayin yadda ya kamata ka yi bacci, irin waɗannan, ga yadda za a ci abinci, irin waɗannan wa'azin ne kawai za ku yi. Na'am.
وفي كل يوم حلقتان.
Kowace rana kuma wancan na abin nan ne na mako ne, wannan kuma na kowace rana sai ka yi guda biyu.
حلقة في المسجد الذي تصلي فيه والثانية في البيت.
Ɗaya a gida, ɗaya a masallacin da kake sallah. Kullum ne fa wannan, kun ga an karɓo wata ɗariƙa sabuwa. Shi yasa Nasiruddin Albani yake cewa su ne sufiyatul asr, sufayen zamanin mu kenan, ɗan ɗariƙun zamani. Na'am.
ولن يرضوا عن الشخص إلا إذا التزمه.
Dole ne ba su yarda da kai sai ka yarda da wannan ka'idan fa, da sharuɗan za ka karɓa. Kamar yadda in ka je karɓan Tijjaniya, babu shanta ba, babu ziyartar shaihin da ba ɗan cikin gida ba. Wannan sharaɗi ne na Tijjaniya. Ba a ziyartar shaihin da ba ɗan cikin gida ba. Duk shaihin da ba ɗan Tijjaniya ba, ba a ziyartar shi. Ba ka ziyartar ɗan Ƙadiriya, ba ka ziyartar ɗan Naƙashabandiya, ba ka ziyartar ɗan dukka waɗannan ma ba za ka ziyarce su ba. ‘Yan Diyobandiya duk ba ka ziyartar su. Shaihin da ba na cikin nan ba, ba a ziyartar shi. Ba za ka ziyarci ma na Izala ba, ba kuma za ka ziyarci na Salafiya ba, ba za ka ziyarci na kowa ba sai na cikin gidan Tijjaniya. Wannan sharaɗi ne da wanda ya karɓi Tijjaniya sai an bashi shi.
ولا شك أنه بدعة في الدين ما أنزل الله فيها من سلطان.
Ba shakku wannan bid'a ne a addini, Allah bai ce mi ba. Na'am.
يرون أن الدعوة إلى التوحيد تنفير للأمة.
Kun ji maganar su. Su fa suna ganin wa'azi akan tauhidi kora al'umma ne, raba kan mutane ne. Annabawa akan me suka yi wa'azin su? Tauhidi ne. To kuma wannan kuma mai wa'azin musulunci ya ce wa'azin tauhidi raba kai ne? Misalin wannan mutumin da na gaya muku mai yawan zuwa Najeriya daga wannan ƙasar Afirka nan wuraren kudancin nan, ina ƙalubalantan ku, ku kawo min ƙasar ɗin shi ɗaya da yawa a zikan tauhidi. Mufti Menk da ya fayyace shirka da tauhidi da yanayin yadda shari'a ta ce, ba za ku iya samu ba, za ku gaji a rayuwanku. Wa'azi dai kan tauhidi da aka matsa mai ma sai ya hau faɗa. Na ji sautin shi da yake ta faɗa yake balbali, shi an takura mai. Wallahu almusta'an.
رابعا يرون أن الدعوة إلى السنة تنفير للأمة.
Kira ma akan sunna ai raba al'umma ne. In kana cewa ayi sunna ma a riƙe sunna, shi ma kora al'umma kake yi, baka da hikima. Kawar kowa ya abin da yake yi. Na'am. Yaqulu amiruhum.
يقول أميرهم
Bil Hudaida, sunan gari ne.
بالحديدة.
Wato shugabansu a Hudaida cikin, na'am.
بدعة تجمع الناس خير من سنة تفرق بينهم.
Ka ji abin da yake cewa wai bid'a wacce take tana hada mutane, wai ita tafi alheri daga sunna tufarriqu bainahum. Wai ita, wai ku kula da wannan ka'idar fa. Ka kawo bid'a amma duk sai a zo a haɗu a kanta, yafi alkhairi akan ka kawo sunna amma sai mutane su rabu gida biyu, wasu su yadda wasu su ki yadda. Mai hankali ya gane wannan halaka ku za a yi fa. Bid'a ta haɗa kan mutane ya fi alheri. Na'am.
يكونون العداوة لأهل السنة.
Wato kaga lokacin da ya yi wa'azi a Hudaida, sai ya kasance mutanen ni na gansu wato a wani masallaci da ake ce masu Jiddin Rahama. Akwai wani malamin, Malam Kaukaba'i, Malam Abdulraqib, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Shak Muqbil, yana zaune yana mana karatu, sai suka faɗo masallacin bayan magarba, ‘yan tabligh. Sai suka ce, mun ji abin da ka faɗa a kanmu, ka ce wai mu a masallacinmu ma na headquarter mu na can Pakistani akwai kabari na shehunanmu, kuma akwai kaza. To in gaya maka ko Sheikh bin Baz ya ba mu tazkiya, Kuma maganan fa ba ta lalama suke yi ba, cikin fushi, kuma matasa ne fa, ba tsofaffi ba ne, matasa ne, cikin fushi suka shigo. Yana ta ɗan kwantar da hankalinsu, a ku natsu in ganar da ku abin da Sheikh bin Baz ya faɗa ya canza shi, saboda bai san ku ba a lokacin. Bayan da al'amarin ku ya bayyana yanzu bai faɗi wannan ba. Ɗaga murya suke yi. A taƙaice dai lokacin isha'i yayi ma ba su bari an gama karatun ba. Wai dan nuna muku yanayin yadda suke. Suka ce ba za su yi sallan ba ma a bayan shi. A waje suka je suka haɗu suka yi sallan su isu isu. Ya ɓata musu rai. Haka yan bid'a suke, in ka ɓata musu rai kai ka zama ɗan bid'a, ba za su bi ka ba. Sai suka je waje suka yi sallar su su kadai. Muka nan muna sallah a masallaci. Su ba za su bi wannan limamin ba, dan me yayi magana kan tabligh. To yayi magana kan tabligh shine yake sa ba za ka yi sallah bayan mutum ba, amma Ahlus sunna sun yadda za a yi sallah bayan dan bid'a. Su ne masu haɗa kan mutane kenan na haƙiƙa. Na'am.
يزهدون الناس عن العلم النافع تلميحا وتصريحا.
Su al'adarsu wato su duk inda suke kuma ba su da babbanci da namu na nan fa, saboda suna da headquarter a Pakistani. Ɗabi'arsu ko da yaushe shine wai ilimin me zaka je ka yi wannan kaza, ku fita abin da kuka sani. Har da wannan hadisin suna kawo balle ko anni walau aya, hadisi ne sahihi, ku isar da sako na ko da aya ɗaya ne, ba sai ka tsaya wani karatu ba, je ka isar da sako kawai, amma ba za ka tsaya wani karatu ba. Ta yanayin saƙonsu da suke nuna haka suke, ta yadda suke sarraha ma haka suke nunawa. To wai su abin da suke gani kenan fa akan sha'anin da'awarsu, tsira duniya ba za ta tsira ba, kamar yadda dai suka gaya mala Abu Aman a Sudan. Wato su suna ganin tsira fa sai ka bi hanyarsu, irin tunaninsu da hanyarsu sai ka tsira, amma in baka bi ba ba za ka tsira ba. Suna buga misali da cewa ai jirgin ruwan Annabi Nuhu ne fa da'awarsu, wanda ya shiga ya tsira, wanda bai shiga ba ya halaka. Don haka duk wanda bai bi su wannan fitan ba ya halaka. Kaga wannan yana nuna akwai halaka, akwai matsala ga wannan mutane, amma mu sai mu ɗauka mutanen kirki ba su da fitina. Kuma suna cewa wai inna da'awatana ay kasafinati Nuh wa qad sami'tu hadha al-mathal minhum. Naji wannan abin da suka faɗa a Urdun lokacin da naje Jordan, na ji a Yaman ma, na ji a Yaman, na ji a Jordan, na ji a Yaman, bi ma'ana a ko ina ma faɗi suke. A nan ma zaka ji a Najeriya, Sudan ma zaka ji, ko ina ma zaka ji, domin ka'ida ce ta sama ta sauko. Bayanin mu na ɗazu, ba za ka ga sun himmantu da tauhidi na uluhiyya ba, tsarkake bauta ga Allah, ba sa takaituwa akan wanda ai maganin tauhidi zalla, bauta ga Allah. Ko salafawa ko gaba ɗaya wa'azin su kan tauhidi ne, a tabbatar da bauta ga Allah. Su ko ba za su yi wannan ba, kaga babbanci da yawa a nan. Ɗaya kenan. Kuma tauhidul asma wa sifat, me amfanin ka zo ka ce Allah yana da hannu, wannan ya ce bai da hannu, ai ta gaddama tsakanin, haka suke cewa. Su fa ba su shirya neman ilimi ba fa. Za ka ga amirin su in ka nemi maganin ilimi bai da wannan lokaci, mun fito tabligi ne, mun fito ne don mu isar da sako, amma maganin neman ilimi, neman ilimi, to da ilimin ma da ifan hadisai da na ƙarya duka suka tara. Shi yasa ilimi ba matsalar su ba ne, ba sa neman shi. Da su da yan harka ba sa neman ilimi, bai dame su ba. Su sukan ce wannan ai gaba ɗaya ma ɓata lokaci ne, ai ɓata lokaci ne ma ka tsaya wa neman ilimi. Wafihim, na'am.
وفيهم غير ما ذكر.
Suna da su da yawa, amma a nan a taƙaice ne, duk da ya kawo mana su da dama daga littafin ɗalibin shi ya ciro, Wasabi. Mun shiga na 18. Kaga duk ƙadiyyar malaman sunna salafa iri ɗaya ne duk inda suke a duniya, ko ba ƙungiya ba ce. Ba a mitin so ɗaya a shekara a je wurin Sheikh bin Baz a taro, a je wurin Sheikh Albani, ba sa wannan. Ilimin ne a cikin littafai da aka ɓoye kawai suke karantawa, suke aunawa da zamaninsu.